بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
نعم.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab, da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma a ranakun Ramadan, wanda yau muna 3 ne ga watan Ramadan, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 4 kenan ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar majalisin da muke na wannan wata mai albarka na Ramadan, yau shine uku kuma ranan zama na uku, ma'ana yau shine za mu ci gaba da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani ɗin mai girma. Kasancewar kwana biyun da suka gabata mun yi ta zantuttuka ne da jawo hankalin mutane ta ya za a samu tagomashi da romo da ɓargo da darɓa na wannan wata mai albarka da muke fuskanta na Ramadan. Sannan kuma muka kwaɗaitar da kanmu da junanmu bisa ga abubuwan da za su zamo mana alkhairi ga rayuwarmu da addininmu, wanda mun kwankwatse matsaloli daidai gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara za mu iya tattaunawa. Muna neman agajin Allah sai mu ce, wannan wata mai albarka, kamar yadda tsarin tafsirinmu yake a baya, muna tafsiri ne gwargwadon yadda muka samu kanmu, da kuma yadda mutanenmu suke, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iya idrakin fahimtar mu kenan. Ina fatan jama'a sun gane. Ba buƙatar mu mu zo mu baje littafin Allah mu dinga tattauna maganganun waɗansu waɗanda suke nasu garuruwa ko kuma suke karantarwa a nasu garuruwa, mu zo muna ɗiban kusakuransu ko ɓarnansu muna gaya wa jama'ar mu na nan ba. A'a, bayi daga cikin tsarin mu, in ba abu ya zamo dolen da muke ganin wata aƙida da sasa da ta shigo cikin al'umma wadda za ta yi mata ɓarna. To in ba don haka ba, ba za ka ji mun tattauna wata matsala ko wani abun da ake tattauna shi a wani gari ba. Ta yi ƙila ka ji salon tafsirinmu ko karantarwarmu ta saba da yadda garinku suke, to mu garinmu daban naku daban, waɗanda suke kallonmu daga nesa. Yanayin yadda uslubin karatuttukanmu yake ƙila ya saba da yadda kuka saba ji ku a naku guraren. To muna kan wannan turba tun kafa karatunmu da muke karantarwa, muna yawan maimaita irin haka ne kar ka ji salon zantukanmu da yanayin zubin karatuttukanmu ya saba da yadda waɗansu suke gudanarwa. Fatanmu mu karantar da abin da gwargwadon fahimtarmu ne, kuma su ne kalan al'ummar da suke sauraronmu, kuma kalan al'ummar da suke gabanmu kenan. To sai mu yi gwargwadon abin da yadda za mu fahimtar da juna. Fatanmu shine mu yi wa juna tare nan tare can dai, in mun samu kanmu a lahira mu yi tsira in kiyama ta tashi. Wannan shine burinmu kuma shine hadafinmu. Ko jama'a sun gane wannan da kyau ko? Kuma daga kan wannan mimbari namu mai albarka, muna addu'a da duk inda ake karantar da addini domin fahimtar da al'umman musulunci daga fahimtar annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Allah ya zuba albarka a cikin karatuttukan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alkhairi da albarka cikin rayuwarmu da addininmu. Kuma ku sani masu sauraronmu kusa da nesa, ba mu kuɓuta ba da yin kuskure. Mu mutane ne masu yin kuskure, mutane ne kuma masu idan an yi musu istidraki suka tabbatar da cewa fahimtar zancen da aka iso mana da shi shine mafi a'ala sama da wadda muke kai, ba ruwanmu ba ne, muna yin kawai sai mu yi tanazuli daga namu fahimtar, mu ɗauko fahimtar da ita ce ingantacciya mu ɗoro a kai, domin fatanmu shine kar mu ɗora mutane akan daban. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare fahimtar daga cakuɗaɗɗiyar fahimta wacce za ta halakar da jama'a. Allah ya kama ƙwaƙwalen mai saita ta kan hanyar da annabi ya so al'umma ta rayu a kai. Kada Allah ya bar ƙwaƙwalenmu ta tafi yawo zuwa ga abin da za mu yi don burgewa ko don jin isa ko don nuna ƙwarewa da gwanewa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya zuba mana ikhlasi cikin dukkanin abubuwan da muke karatu muke karantawa. Muna roƙon Allah agajin shi. Muna so kuma mu ci gaba da yi wa juna addu'o'i, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Karatunmu lallai ba zai cika ba, sai nake ga sai mun ɗan koma baya kaɗan, mun ɗauko tun daga aya ta 8, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi. Sannan sai mu zo domin matsaya a aya ta 13 cikin suratul hajji. Da haka za mu ɗan koma gaba baya kaɗan saboda mu samu ittisaki, ma'ana haɗuwar can ɗin maganganunmu, zirin maganar ta tafi, saboda kar mu bar wani ɓarayin magana a baya ba tare da mun cikace shi ba. Muna roƙon Allah agajin shi, sai mu ce malam bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. آل فيه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Kafin fassara ayoyin nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, maginin wannan masallaci mai albarka, Alhaji Ahmadu Haruna, Allah ka kai masa rahama kabarin shi, ka cika mishi ladan shi, sannan kuma ka sanya shi cikin waɗanda suke cikin ni'ima, cikin jeren giyar zumran waɗanda za su tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa waɗansu mun rayu da su a wannan gurin a bara, kuma mun zauna da yawa da su a wuraren karatuttuka, amma Allah bai tsawaici rayukansu zuwa yau ba. To muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, Allah ya yafe musu. Na daga cikinsu akwai Alhaji Alƙasim, akwai wani wanda ake kira Gwamna, abokin ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su, a darakta, da kuma da yawa. Akwai wanda jatumarsa ma a jiya aka yi sallanta ƙarfe 5. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suka yi tafiya ko kuma ayyuka suka kai su waɗansu gurare, mun sani cewa lallai zukatansu yana tare da mu. Muna roƙa musu Allah a duk inda suke, Allah ya ba su sauƙin rayuwa a can, sannan kuma Allah ya zuba albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi bighairi ilmi, akwai wanda zaka samu yana jayayya cikin al'amarin Ubangiji ba tare da wani abu ba, ma'ana bai da abin da zai ce, amma yana ta jayayya game da al'amarin Ubangiji. Bai da wani ilimi da zai ce kaza zai yi kaza zai yi kaza. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke jayayya cikin al'amarin Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, babu wata shiriya daga gurin Allah, wala kitabin munir, babu kuma wani littafi mai haske. Wannan mutumin shine An-Nadr bin al-Harith, da shine malamai suka ce a dalilinsa wannan ayat ta sauka. Wa minan nas, daga cikin mutane shine wa? Daga cikin mutane man yujadilu, man ɗin nan ya'udu ila An-Nadr ibn al-Harith. Daga cikin mutane akwai wanda wa man naha nahwu, da duk wanda yayi irin hali irin na Nadr ibn al-Harith, wanda yana jayayya cikin al'amarin Ubangiji bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wala hudan, babu wani bayani na shari'a da yake tattare da ita, wala kitabin munir, ba tare da wani littafi ba kuma da take haskaka mishi gaba. Thaniya itfihi, yana mai rangwaji da kayansa, liyudilla an sabilillah, saboda ya toshe mutane daga barin bin tafarkin Allah. Allah ya ce lahu fid dunya khizyun, yana da wani wulakanci da kaskanci tun daga nan duniya irin kalan wancan mutumin. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq, sannan kuma za mu ɗanɗana mishi kuɗar azaba ta gobara, in ji Allah, ranar tashin alkiyama. Me yasa? Zalika, abin da yasa za a yi hakan, zalika, an yi ko za a yi masa haka ne, bima qaddamat yadaka, za a ce waɗannan narko da bala'i da ake ɗanɗana maka kuɗarta, bima qaddamat yadaka, daga abin da hannayenka suka tsorota ne. Wa annan laha, sani dai lallai tabbas yanke ba shakku, Allah Maɗaukakin Sarki laisa bi zallamin lil abid, bai kasance mai zaluntan bayinsa ba. Zallam ma'ana fa'al, mai yawan zaluntan bayinsa ba, ma'ana kar a jingina komi karfan fanan zalunci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin ko da sharri wa sharru laisa ilaika, sharri ba a jingina maka ya Ubangiji.
Mun kiyaye wannan da kyau ko? To wannan mutumin mutakabbiri shine Allah ya ce thaniya itfi. Ya kake ganin tafiya ta mutumin da yake jiji da isa da toroko da babakere da jin cewa shi wane ne, yana tafiya mutabakhtiran, yana tafiya yana tamaka, yana toroko, yana jiji da isa, yana lankwasa kai, liyudilla an sabilillah, dan ya kauda mutane, dan ya datse mutane daga bin tafarkin Ubangiji. Shi yasa ayoyi irin waɗannan suka maimaitu a cikin Alƙur'ani. In baka gane thaniya itfihi ba, Allah madaukin sarki ke faɗa cikin Suratul Luqman, ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran, shine thani itfi. Idan aka karanta mishi ayoyinmu bayyanannu masu ɗauke da shiriya, walla sai ya juya baya, mustakbiran, yana mai girman kai da jiji da isa. A wata ayar daban cikin Suratul Munafiqun, Allah madaukakin sarki yake faɗe cikin aya ta 5, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum. Idan Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi, suna firgici su kafirai, su munafikai, sai Allah yake ba mu labarin yadda suke. Wa idza qila lahum, idan aka ce ne da su, ta'alau, ku zo, inji annabi, ku zo ga kiran Allah, yastaghfir lakum, Allah zai gafarta muku, manzon Allah zai nema muku gafara. Yastaghfir lakum rasulullah, ma'ana manzon Allah zai nema muku gafaran Ubangiji, lawwaw ru'usahum, sai su karkatar da kawunansu suna masu mai girman kai. Liyudilla an sabilillah, dan shi wannan mutumin ya kange mutane an dinillahi, daga addinin Allah. Sai Allah ya ce lahu fid dunya khizyun, za a ɗanɗana mishi kuɗar wulaƙanci tun daga nan duniya. Shine azaba ta wulaƙanci tun daga nan duniya, Allah zai ɗanɗana mishi wannan kalar kuɗan azaba. Shine kashe su da aka yi ta yi a yaƙin Badar. An kashe Annadur bin al-Harith da Uqbatu Abi Mu'aytin ranar da aka yi yaƙin Badar, sannan kuma aka kada su a matsayin kayayyun yaƙi. Wannan a nan duniya kenan Allah ya nuna wulaƙancin waɗanda suke kange mutane daga bin tafarkin Ubangiji. Shi yasa duk wanda ka ga ya ɓata, to ya ɓata ne akan sani. Duk wanda ka ga wa'azi ya je mishi kuma yana kan ɓata, to da gangan yake kan ɓata, ba dan bai fahimci ina aƙida ko gaskiya take ba. Sai Allah ya ce wa nudhiquhu yawmal qiyamati, sannan kuma za mu ɗanɗana mishi kuɗar azaba ranar tashin alƙiyama, bayan mun wulaƙanta shi a nan duniya ta hanyar kashe shi, ta hanyar wulaƙantar da gawarwakinsu. Sannan kuma za mu ɗanɗana mishi kuɗar azaba. Wace irin azaba? Azabal hariq, azaba ta gobara, azaba ta ƙuna ranar tashin alƙiyama. Za a dinga ce mishi zalika bima qaddamat yadaka. Kaga wannan bala'o'a da waɗannan kuɗar azaba da ake wulaƙanta ka da su, ana maka ne bima qaddamat yadaka, saboda abubuwan da hannayenka suka tsorurta. Nan ana cewa yadaka yadaka, ma'ana hannayenka. Yawanci duk abin da mutum zai kulla zaka samu da me ake yi? Da hannu. In ka ga mutum ya yi kisa, me ya ɗauka yi kisa da shi? Hannu. Hannu zai kukin bindiga, zai yi harbi. Hannu zai ɗauki takwabi, zai yi sara. Hannu zai ɗauka ya yi yanka. Hannu zai yi rubutu don wulaƙantar da mutanen kirki. Hannu zai yi rubutu don cin riba. Hannu zai ƙara ziruna don ya ci mai Bagas da na maho a nan duniya, amma ranar tashin alkiyama kadai Allah ya san me zai masa in kiyama ta tashi. Sai a ce bima kasabat yadaka, daga abin da hannayenka suka tsururta. Duk abin da za a yi za ka samu sai a ce to a ɗauki minat, a yi rubutu, a ɗauki kaza, daga ina aka samu? Saboda abin da hannaye suka tsururta. Duk abin da za ka ga an yi, hannu shine yake iktisabin wannan. Bima kasabat yadaka wa anna Allaha, sani dai lalle Allah madaukakin sarki, laysa bi dhallamin lil abid, bai kasance mai zaluntan bayinsa haka kawai ba, ya ci gaba da yi musu azaba ba tare da wani zunubi da suka aikata ba. Shi Allah madaukakin sarki ambatansa ya ɗaukaka yi irin wannan. Mun gane wannan da kyau ko? Domin hukuncin Ubangiji adalci ne, sannan kuma shi Allah ba azzalimi ba ne. Sai ya ce wa minan nasi, za ka samu daga cikin mutane kuma can wa minan nasi man yujadilu fillahi, nan wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Daga cikin mutane akwai wanda zaka same shi ya abudullaha, yana bauta wa Allah ala harfin, a ɓangare ɗaya. Fa in asabahu khairun utma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi sai ya natsu da wannan alkhairi. Wa in asabathu fitnatun, idan kuma wata jarabawa, wani bala'i, wani ma'ana musgune ya same shi game da wannan addinin, in qalaba ala wajhihi, sai ya koma zuwa ga kafircin da ya baro. Khasirar duniya wal akhirah, wannan asarar duniya da lahira kenan. Zalika huwal khusranul mubin, wannan shine asalin asara bayyananniya. Wannan hadisi ya zo ƙarƙashin wannan ayan, dalilin saukan wannan aya kamar yadda al-Imam al-Wahidi ya kawo cikin asbabun nuzul daga da yawa daga cikin masu fassara. Sannan al-Imam tabari wanda ake masa kirari da Sheikhul Mufassirin ya kawo shi ma a cikin tafsirinsa. Sannan al-Imam al-Bukhari ya rawaici kwatankwacin irin wannan hadisi a cikin kitabut tafsir nasa daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Abdullahi ibn Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an. Wannan ayan ta sauka ne game da mutane Larabawa mazauna ƙauye. Sai su yiwo hijira su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yayin zuwan su daga hijiran da suka yi suka zo gurin manzon Allah, sai ya zama sun raba ƙafa ne. Ta ina suke raba ƙafa? Suna raba ƙafa ne ɓangare biyu. In ma sun shigo in ta yi kyau ta mai tonon rijiya, ko in ta yi kyau rijiya, in ba ta yi kyau ba salka, masaya ko masayi. Masayi daban, masayi daban, ko masayi daban, masayi daban. To sai a mai da shi masayi, ma'ana shadda. Idan alheri suka samu bayan hijiransu suka dawo, sai su ga yaya al'amarin rayuwarsu take. Domin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce almadinatu kalkhir, Madina da kake ganinta tana nan kamar ziga-zigi ne. Munafiki bai iya zaman birnin Madina sai ya ji tashin hankali, bukatarsa ya bari. Kafiri kuma annabi kafin ya bar duniya sai da ya ce a fitar da Yahudawa daga Jaziratul Arab, a fitar da su daga Madina. Saboda me yasa? Madina ba za ta zama musu gurin zama na nutsuwa ba. Babu kuma mu'mini da zai shiga birnin Madina face sai ya ji nutsuwarsa ta karu. Haka ne? Me yasa? Saboda mai gidanmu ya roƙa wa abinda Annabi Ibrahim ya roƙa wa Makka, ninkin ba ninkin abinda annabin Allah, Annabi Ibrahim kakan Annabi Muhammadu ya roƙa wa Makka, Annabi kuma ya roƙa wa Madina irin wannan da kwatankwacin sama da ninkin abin da baban shi ko kakan shi Annabi Ibrahim ya roƙa wa birnin Makka. To sai ya zama Madina, idan mutum ya yi hijira sai ya zo ya samu a cikin birnin Madinan nan ya samu lafiyan jiki, sannan dokin da ya shigo da ita ko dawakansa suna aihuwa, ‘yan dukusansa suna ƙaruwa, matar shi ta haifi ɗa namiji ba mace ba, dukiyar da yake nema ya ƙaru, sai ce haza dinun hasanu, wannan addini ne mai kyau. Kaga ala harf ai ala taraf, akan gefe yake rayuwa game da addini. Mun gane wannan da kyau ko? Idan ya samu saɓanin wannan, to shine sai ya ce a'a, wannan addinin ba mai kyau ba ne, domin tunda na shige ta rugujewa nake. Shi yasa Malam Mustapha suke shan wahala, shine shugaba na, ciyaman ɗina a harkar da'awa. Sai ka ga mutum ya shigo addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da jin yana jin in ya shigo za a tara mishi kuɗi, in ya shigo zai samu arziki. To su Malam Mustapha ɗin ma biredi suke rayuwa da shi rabi da fiya wata ƙwaya ɗaya a ini. In an fita da awa kuma za a yi kwana 3, wanda ya sake biredin shi rabi ya ƙare dai gashi nan. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga kenan Allah ya ji kanmu. Wanda yake jiran sai an yi da'awa a ɗauki kuɗi a bashi sannan ya musulunta, to nan Annabi Muhammadu ya gama rabo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ya yi ta yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum, Annabi ya dinga ɗiba yana ba wa mu'allafat qulubuhum. Mun gane wannan da kyau ko? To waɗannan da ka samu a Gombe nan kuma, to su masu ɗaukon da'awar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau? In za ka shiga musulunci, ka shiga direct, yadda kowa ke shan wahala ka sha wahala. Addini ba a masa ƙafa ɗaya ƙafa ɗaya ciki ɗaya waje. Za ka je yana cewa wa qad asabtu fihi khairan, haƙiƙa cikin wannan addinin na samu alkhairi, wa ma'anna ilai, sai ka ga ya samu nutsuwa da wannan addini. Kenan in ta yi kyau, kun ji Hausa ko rijiya, in ba ta yi kyau ba fa masayi. Mun gane wannan da kyau ko? Idan kuma yana shigowa sai rashin lafiya ya same shi, matar shi madadin ta haifi ɗa namiji sai ta haifi ya mace, akasin abin da Balarabe yake so kenan. Sannan kuma ya ga yadda kusarsa, ma'ana dokanyarsa tana samun matsala, jallinsa na dukiyarsa yana ja baya. Lokacin da duk ya shigo sai ya ce ban samu ba a cikin wannan addini illa sharran, sai sharri. Fayan qalibu ala dinihi, sai ka ga ya juya ya koma kafirci. Zalikal fitnatu, wannan fitina, mun gane wannan da kyau ko? Fa anzala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya sukutum da guda game da kalolin waɗannan mutanen. Kun ji sababin saukan wa minan nasu man ya'budullaha ala harf. A cikin mutane akwai waɗanda suke bauta mawa Allah a ɓangare guda, ma'ana wa huwa shakin, yana shakka cikin bautan, daidai ne ko ba daidai ne, bari ya zo ya gwada. Shi yasa Imamul Bukhari ya yi babi sukutum da guda dangane da abin da ya shafi wanda ya hijira ya ƙauro ya zo Madina, sannan kuma ya gimtse kanshi ya koma ƙauye da zama. Sai suna fassara wanda duk ya zo shi birni ya yi musulunci ya gudu ya koma ƙauye, in ƙalaba ala wajihihi ne, ya koma kafirci ne. Wannan dalilin yasa suke kafa hujja da haka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi baƙin mutane, domin lokacin da sahabbai suka yi ƙaura daga Makka suka dawo birnin Madina, an samu Madina tana da ɗumi, tana da canjin ruwa, saɓanin yadda suka saba rayuwa a ina? A Makka. Shine zaka ga idan mutum ya je ƙauye ya yi kwana ɗaya biyu daga wani ƙauye ko daga wani gari zuwa wani ƙauye, sai ka samu kirci yana zuwan mishi, ƙaiƙayi, canjin yanayi, ƙananan ƙuraje, sai a ce masa a'a, bai saba da ruwan nan ba ne, a bar shi ya kwana 2 kafin ya goge. To su sai ya zama masassara ta same su. Har Bilalu mu'adhdhinu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mai kiran sallan manzon Allah, ya zauna sai ya gan shi gashi nan yana kwance, zazzaɓi ya dame shi. Ita ake kira Ummu Mildam. Zazzaɓi ta zo ta yi sallama a gidan manzon Allah, ta ce ya manzon Allah, gani na shigo birnin Madina, ina zan je, gurin suwa zan je? Ta zo a siffan mace, sai Annabi ya ce ki tafi ga Lansarawa. Shi yasa ake kiranta Ummu Mildam. Mun gane wannan da kyau ko? Sai ta zaga mamin baitin, babu wani gida sai da ta je ta zuba zazzaɓi a gidan. Sai Annabi ya tashi fa salawatullahi wa salamuhu alaihi, yana zaga gidajen da zazzaɓi ya dinga sauka a gidajen, yana gaishe su, ya nemi musu addu'a. Har ma waɗansu suna cewa mu ma daga cikin Lansarawa ne, Annabi a yi mana addu'a. To shine waɗannan da zazzaɓi ya samu cikin muhajirai kuma na canjin ruwa, shine har Abu Huraira yake cewa shi bai taɓa ganin wani rashin lafiya da yake Allah Allah ya kama shi ba kamar zazzaɓi. Me yasa? Yace domin zazzaɓi tana nan kamar an hura ziga-zigi ne, a ɗauki baƙin ƙarfe a sanya mai tsatsa. Yaya kake ganin tsatsan ke kakkaɓewa lokacin da ya sha lugudan ziga-zigi? To haka ita kuma take kakkaɓar da zunubai da kusakurai na bawa, har ya zama kafin ka gama zazzaɓin nan za ka ji malamai da magabatanmu da iyaye suna cewa Allah sa kafara ce, ma'ana kankara ce ta zunubi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dinga zagayawa kansu ya nemi musu addu'a. To duk wanda ya shigo Madina kuma sai ya samu wannan zazzaɓin. Shine Bilal yake waƙa ya ce oh, yanzu akwai wata rana kuma da zan ƙara bin kwarin guri kaza da guri kaza. Ya ɗebe haso yana ga kamar zai mutu. To shine ƙarƙashin wannan kuma sai Nana Aisha ta je tana gaishe da su a matsayin zazzaɓi. Shine aka ce ya babi guda kuma Imam Bukhari babi ya halatta kuma wata mata ta je gaida waɗansu rashin lafiya, sai kawo hadisin Nana Aisha ta je gaida Bilal. Ko mun gane wannan da kyau ko? Duk motsin manzon Allah da rayuwar shi da duk abin da ya kai ya komo, sai ka samu darasi ne da ake fita da shi. Daidai wannan gabar sai ya zama ya koma, sai aka yi waɗansu mutane da suka taho daga ƙauye sun zo wannan masassara ta same su, sai ya zanto sun samu cushewar ciki. Malaman zamanin nan da suka ɗauki kalan yadda wannan cutar take, sai suka yi concocting ɗinsa da irin yadda ake ganin kansa ta ciki take regurgitating, take tattauna hanji da sauran matsaloli na ciki. Haka wannan cutar da ta same su ake fassara ta a irin yadda zamaninmu yake. Sai Annabi ya tura su zuwa ga raƙuma da aka samo su na zakka da waɗanda kuma aka samo su a fagen yaƙi, ribata na yaƙi. Sai ce ku je ku sha min albaniha wa abuwaliha, ku je ku sha nonon raƙumin da me Da kuma fitsarin raƙumi. Kaga wannan ja'ifa ya same su, ma'ana masassara, cuta ta same su. Yanzu idan aka fassara maka wannan ayan, wa minan nasi man ya'budullaha ala harf, in ka jeranta su da kalan waɗannan, sai ka ga kaman akwai shigogon fahimta da su da waɗannan. Domin kaga ai imani ya kawo su Madina, haka sai Annabi ya musu gyaɗar dogo, ya ce ku je ku sha maganin cututtukan ku kenan. Sai suka je suka dinga sha daga nonon raƙumin nan da fitsarin raƙumin nan, sai suka warke feɗas. Sai suka yi godiyar mayu. Me godiyar mayu? Kana ƙoƙarin ka san yadda za ka tarbe shi, ka ba shi ci da sha, shi kuma ranka yake so. Bayan sun yi haka, sai suka kama mai gadi, mai kiwon, sai suka tsatsage idanun shi, sai suka yanka shi dungulmi, suka watsar da shi, sai ya mutu. Nan da nan labari ya iso kunnen Manzon Allah. Kuma madadin su bari bayan barna, sai suka yi irin yadda ake a ƙasar nan, a kashe maka ɗa, a kashe maka naka, kuma a ɗebi kuɗin fansa. Sai suka ɗebi raƙuman kuma suka kora, wai za su tafi da su garuruwansu. Wannan wani irin bala'i kenan. Kenan ashe in dan 'yan yau sun yi, akwai waɗanda suka riga su. Nan da nan Manzon Allah ya ce ina sufetan 'yan sanda, ina sufetan da 'yan sanda? Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zo ya ce to maza a nemi SSS ne, ina ne, marmaza a je a yi duk gaba ɗaya ko ina a je a tare, a taho da waɗannan mutane. To shine 'yan Hizba fa suka miƙe. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan suka yi gabar, waɗannan suka yi yamma. Kan la'asar sai ga suna an taso su, ga sunan ga abin da suka aikata. Sai Annabi ya sa aka yi musu sakamako jaza'an wifaqan, sakamako da ta dace da kalan irin aikinsu. Sai Annabi ya ce a yanke ƙafafuwansu na dama da hannayensu na hagu, a jefar da su akan Harra. Harra duwatsu ne da suke nan a birnin Madina, za ka gansu baƙaƙen duwatsu ne. In aka yi tsananin zafin rana sun fi komai ɗaukan zafi, haka in aka yi tsananin sanyi sun fi kowane dutse ɗaukan sanyi. Yadda ake faɗe-faɗen rana suka kashe ɗan uwan Manzan Allah, ma'ana sahabin Manzan Allah, Annabi sai ya ce a musu yadda suka yi. Me yasa? Yanzu ka duba mutum nawa suka yi wannan aikin? Mutum biyu akan mutum nawa? Ɗaya. Amma da aka tashi sai aka yi hukunci akan mutum nawa? Biyun duka. Aka bar mutum nawa? Akan mutum nawa kai? Akan mutum ɗaya. Me yasa? Da za ku taru ku 10 duk ku sanya hannu akan kisan mutum ɗayan, an tashi sai a share ku, domin zukatan ku ɗaya ne. Shi yasa coup plotters, gwamnatin soja, idan aka sami sunanka ka cika ka yi signing a coup, to in an tashi sai a muku kuɗin goro. Ba kai ka je kai attacking shugaban ƙasa ba, ba kai ka je kai kaza ba, amma ka endorsing, ka sa hannu, to shikenan sai a je a aikata ka. To kenan shari'ar Musulunci ta fi wannan tsari. Idan ku 100 ne kuka kashe mutum ɗaya, to duk 100n nan zuciyar ku iri ɗaya ne, kowa ya samu wanda zai kashe sai ya kashe. Shi yasa wani hukunci ƙarƙashin abin da ya shafi Lalari kawai ya karanta, da ya tafi ƙauyensu sai aka naɗa mishi rawani, shine Shekul Islami. Aka zo da mutane mutum 10 sun yi mai, sun yi kisan mutum ɗaya, ya ce duk aje a yanka su. Aka ce ala shiga mata malam, duka 10? Ya ce duka 10. Me dalilinka? Ya ce haka shari'a ta ce. Sai aka ɗaukaka ƙara, aka ce aka kai shi gaba, aka ce kai alƙali, me yasa kai hukunci da wannan? Ya ce ai idza ta'ayyanatin najasa ghusila muhalluha, idan aka ta samu inda najasa ta taɓa, Ai iya nan ake wankewa. Inda an san wannan mutumin shi kaɗai ya yi kisan, iya shi sai a yi eradicating ɗinsa. To amma iltabasat, ta jirkitar, su 10 suka haɗu suka daka shi ya mutu. Da aka gusila thawbu, shikenan kawai a je a musu dafa duka. Aka ce aikinka ya yi kyau. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙarƙashin wannan sai ya ce a je a musu jaza'an yadda suka yi mishi, su ma a yi musu rai ne da shi, kowanne ya ɗanɗani kuɗar nau'in abin da shi ma ya yi yayin cika shi, yayin fitar rayin wancan. Da haka, haka sahabi ya ce, mai ruwaya Abu Huraira ya ce, haka na ga ɗayan yana caskan ƙasa da bakin shi yana furzawa saboda tsananin zafin ranar abin da yake ji. Ga an yanke dungulmin shi yana tsiyaye jini, kuma yana cakan ƙasa da haƙwaran shi yana cin ƙasa yana furzawa. Sakamakon ya yi wa wani ya ji inda daɗi. Shi yasa in kun ɗauki shari'ar musulunci aka ɗabbaƙa ta a ko'ina, sai ƙasa ya yi kyau. Je ka Saudiya ka gani, lokacin da suke tsaye akan bin dokokin Ubangiji sau da ƙafa, za ka ji sun ce yau Juma'a an tsaida hukunci akan wane da wane, an zubar da jininsu don ƙasar Makka ta ci gaba da samun zama cikin tsarkaka, don a tsarkake ƙasa. To wannan shine man ya'budullaha ala harf. Fa in asabahu khairun utma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi sai kaga yana nutsuwa, sai ya yarda da wannan, zuciyar shi ta samu nutsuwa. Wa in asabathu fitnatun, idan fitina kuma ta same shi, wani bala'i ya zo cikin jikin shi, ko kuma mashakka ta kuncin rayuwa ta same shi, inqalaba ala wajhihi, sai ya juye bisa ga fuskarsa, ma'ana ya juye ya koma kafirci, ya yi ridda ya koma zuwa ga abin da ya kasance na kafirci. Ya ce khasirar duniya wal akhirah. Wannan mai shakka game da al'amarin Ubangiji ɗin nan, khasirar duniya, ya yi asarar duniya da ma'ana kubucewar abin da ya same shi na daga abin da yake burin zai samu bai samu ba, wal akhirah, da kuma asara ta lahira ta tutur, wanda idan ta zo babu iyakarta ga wanda ya yi ridda ya bar musulunci ya ƙaryata ga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda ya tafiyar da addininsa ya koma zuwa ga kafirci, to zai dawwama a cikin wuta kuwa ranar tashin alkiyama. Wata ƙira'a tana cewa khasirud duniya wal akhirah, kaga taɓaɓɓen duniya da lahira. Madadin khasirar duniya, ya taɓe, ya yi asarar duniya, sai aka ce khasirud duniya wal akhirah, kaga taɓaɓɓen duniya da lahira. Duniyar bai same ta ba, lahirar kuma ya yi ɓarinta, domin ya ɗauka sai ya ɗigirgire da ita, sai ta kwamɓale. Wal akhirah, mun gane wannan da kyau ko? Ai wal akhirati jarin ne game da abin da ya wuce. Zalika huwal khusranul mubin, wannan shine asalin taɓewa, wannan ita ce zahirin taɓewa, ita ce asara bayyananniya. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Gobe idan Allah ya kai mu. An gwada mun lokaci ya karato. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.